Za kai ɗin wofi. Yaushe aka haife ka? Da za ka zo ka shiga tsakanina da matata? Ko ka fi ni santa ne? Ka san lokacin da na kata gidan nan don in yi rayuwa da ita, mu zauna tare da ita, mu yi rayuwa tare da ita? Buɗe ido kai ka tashi ka ganta a matsayin uwarka. Ni ne na ganta a rayuwa, na ga cewa ya dace a ce ta zama abokiyar rayuwata, mu cakuɗi mu zama ɗaya. Baka sanya aka yi muka haɗu ba, yaushe muka fara soyayya ba, yaushe na aure ta, yaushe aka haife ka, duk baka sani ba. Ka buɗe ido ne kawai ka ganta a matsayin uwa, shine kake so ka nuna min cewar ka fi ni ƙaunarta.
Daddy? Daddy, na shirya.
Uwata. Za ki je?
Eh.
To, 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 amma yanzu yaushe za ki dawo?
Daddy, gaskiya ba time, kawai dai sai an gani.
Ba time sai lokacin da aka ganki. To shikenan. Lokacin da za ki dawo kawai ki min waya. Sai in ji. Ba wani abu da kike nema?
Amma kar ka ce na maka shishigi akan harkarka. Kai fa mahaifinta ne. Kai kake da alhakin ka tambaye ta ina za ta, me za ta je ta yo, wajen wa za ta, yaushe za ta dawo gida. Ka sake ta saka ka, wannan ai kuskure ne.
Lala, karki dame ni, kin ji? Wannan ba matsalar ki bace. Wannan dai 'yata ce, uwata ce. Da aka ki ƙyale ni. Wani ina za ta je, yaushe za ta dawo, gurin wa za ta je, wa zai dawo da ita, wannan duk ba matsalar ki bace. Ni na san tarbiyyar da ne, kuma na san cewa she will be fine, haka za ta dawo min gidan nan fine. Ko ba haka ba? Wannan duk babu matsalar ki. Yawa.
Allah ya shirya.
Ai har zan wuce ne na ga idan ban maka dariyar marin da ka sha ba ban more ba.
Shikenan. Yanzu ai kin yi ko za ki iya tafiya ai.
Amma amsa min wannan tambayar mana.
Wace tambaya kenan?
Yaya zafin marin da Daddy ya maka yake? Da zafi ko kuwa ba zafi? Shikenan, shirin da ka ya bani amsa ta. Ina maka fatan gushewa kumburin da ke kuncinka. Ni fa ban ga dalilin da yasa za ka yi fushi ba, Faruk, dan Allah dan Annabi ka saki ranka.
Me yasa zan saki raina? Kin kasa aiwatar da abin da raina yake so. Ai Aisha, ni ban yi tunanin cewa ni ban kai tsari da matsayi wanda ni zan buƙaci wani abu daga gare ki wai har ki kasa yi ba. Kai cona da har zuciyata ta yadda cewar ke ɗin in ɗauke ki a matsayin ƴar uwa ce wadda za ta iya taimaka ta ko kuma masoyiyata wadda nake so.
Dan Allah Faruk, ka daina furta kalamai mafi ɗacin ɗanɗano a harshe na, mafi munin sauraro a kunnuwana, mafi wahalar fahimta a ƙwaƙwalwata. Wallahi Faruk, ina son ka. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Ta yaya zan tabbatar da haka a halin kin kasa bayyana zuciyata da hakan ne?
Ba wai na ƙi aikata abin da ka buƙata ba ne, a'a. Kawai dai na yi hakan ne saboda bai kamata a ce wani ya ga tsiraici na ba tare da mun yi aure ba.
Ok, na fahimce ki. Cikin biyu dole ki aiwatar da guda ɗaya, in ma ki turo min da hoton bidiyon ki, in ma kuma in aiwatar da abin da ke cikin zuciyata. Ina fatan kin fahimce ni.
Umar. Umar.
Na'am, mama.
Ba na so ka rinka saka wata damuwa ko ɓacin rai dangane da maganar mahaifinka, ka ji ko? Ka daina sa damuwa a ranka. Ka ɗauki wannan abin da yake faruwa duk ya zama ƙaddara a tattare da kai, wata rana sai labari.
To mama, na yadda hakan. Amma mama, ni babban tashin hankali na, babban ɓacin raina, ba marin da yawan shine abin damuwa ba. Babban tashin hankali na mama, rana gobe da kiyama idan Ubangiji ya tambaye shi akan agogon da ya gudanar, wace irin amsa zai ba wa ubangijinsa?
Ni babban takaici na ƙin zamansa akan doron gaskiya. Kawai shine babban tashin hankali na, ba wai marin da ya mun ba.
Umar, babu abin da ya kamata mu ci gaba da taya shi illa addu'a. Allah ya da mana da shi kan hanyar daidai. Ka ji ko? Kuma umarni nake so in baka. Daga yau idan ka shigo cikin gidan nan ka tadda mu da Alhaji. Yau ko duka na yake ko wuƙa ya ɗauka ya ce zai daɓa min a wuya. Ka zama ɗan kallo, babu ruwanka a ciki, ka ji ko?
Wuƙa fa kika ce, mama?
Ƙwarai da gaske, ka bi umarnin da nake gaya maka kawai, abin da na saka. Ka ji dai abin da na gaya ma.
Aisha, yanzu abin da kika kin yi daidai kenan?
Me ya faru?
In ban da matsayi a wajenki, ai mahaifiyarmu tana da matsayi a wajenki. Nan kika dawo daga unguwa kika wuce, kina kallon ta amma ko magana baki mata ba.
Tambayar ka ne fa me ya faru, amma ka tsaka min wani sharhin da ban tambaye ka ba.
Ki san me kika yi ba? Da kika dawo daga unguwa kin yi Ummu sannan da zaki wuce, kawai kika wuce ki mata banza.
To sai me?
Sai me? Ni ke cewa sai me?
A'a, kar ka sake kamare ta, Umar. Abin da ta aikata ta cancanci a yi mata haka, amma kar ka kula ta, ka rabu da ita.
Matar soja, matar soja.
Allah ya shirye ki.
Zan ya damu Faruk game da kin aikata abin da yake so da na yi. Mummunan al'amari ne a gare ni, amma kuma ai tura masa bidiyon tsiraici na ba daidai ba ne. Rashin aikata hakan daidai yake da yanke alaƙata da shi. Ai budan na masa abin da yake so, tunda dai shi zai aure ni. Nake ganin kawai in tura masa.
Ranki daɗe, sanda huta.
Hutawa kaga ina yi?
A ranki daɗe, bisa dukkan alamu da nake da kina tunanin mijinki.
Amma ta yaya ka san hakan?
Ranki daɗe, ina da fikira ta gaske, ina da nazari, kuma ina da zurfin tunani akan ɗan adam. Wanda idan na kalle shi, nakan iya gane yanayin damuwarsa da abubuwan da suke damunsa. Da za ki yadda, zan iya gaya miki duk abin da yake damunki a sararin rayuwar duniyarki a yanzu, da duk inda kika dosa, da duk abin da yake nufi. A huta lafiya. Na gode.
Kai? Anya da wannan ba a shirme sai yake ba kawai? To amma kuma abin da ya faɗa ai hakan ne.
Nafisa, dan Allah dan Annabi ina roƙonki da ki ƙyale ni na rayuwata. Ki ƙyale ni yanzu, bana da burin in ƙara yin soyayya. Da Allah ki ƙyale ni, ina roƙonki.
Don Allah Umar, ina roƙa ka kar ka ƙi karɓar soyayyata, ka tausaya wa zuciyata. Don Allah na roƙe ka.
What? Dakata ki ji na gaya miki. Tun da ke ba kya fahimta, ba ki san me yake ba. To bari in fito miki a mutum da gaya miki gaskiya, ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Duk wani mai son ki ma ba na son shi. Ki fita daga rayuwata, kar ki ƙara bibiya ta. Babu ni babu ke, dole ne na dai gaya miki daga yau sai yau.
Dakata. Abin da nake so na gaya maka, ba zan hana ka zartar da abin da zuciyarka take so ba wajen amsar soyayyata. Ni ma ba za ka hana ni zartar da abin da nake so ba. Na bayyana wa duniya asalin wane ne kai. Da ni, da kai, da Allah mun san wane ne kai, don duniya ba ta sani ba. Amma shi Allah da kuma ni mun san asalin Balbela. Domin ba fara ba ce, jikinta ne kawai fari. Zaɓi ɗaya cikin biyu, ko karɓar soyayyata, Ko feɗewa biri har wutsiyarsa.
Nafisa! Nafisa!
Ranka daɗe, baka shigo. Baka da. Ranka daɗe, gari ne kamar ka shigo da wata damuwa, ranka daɗe.
Amma me yasa kai min wannan tambayar, baba mai gaji?
Dama na ɗan gwada nazari na ne akan ɗan adam, hisa na faɗa, ranka daɗe.
To kuma baba mai gadi, nazarin naka ka rasa kan wa za ka yi shi sai a kaina. Kaga baba, da Allah bai kamata ba. Kaga kana sha'anin ka ina sha'anin na, bai kamata ka dinga sa ido a kaina ba, bana buƙata. Ka ƙyale ni dan Allah in yi rayuwa ta, kai ma kai ka, bana buƙata haka, kaji?
Na gode, ranka daɗe, Allah ku ci zuciya.
Wato Alhaji Abba, na yi dogon nazari da tunani akan halin da Ummi za ta shiga bayan rasuwar matata. Ni ba mazauni ba ne, nakan bar gari in daɗe, kai har ƙasan ma. Na tafiya nakan ɗauki dogon lokaci ban dawo ba. Sai na ga bai kamata a ce na bar Ummi ta yi zaman kaɗaici ba. Babu ni ba matata, wani irin zama za ta yi? Gashi tana karatu. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba saboda rashin makusantanta. Hakan kuma zai iya taɓa karatun nata. To shi ne nake ganin ba ni da wani amini da ya wuce ka duk duniya. Kai kaɗai na yadda.